Bambanci tsakanin zama ɗan rawa a bayan wasu da kuma zama jarumi wanda shi ma wasu suke bin sa a baya.
Da kuma yanzu.
Gaskiya ne akwai bambanci. Tunda da lokacin da muna bayan wani, ko da ba a kalle mu ba za ka ga shi wannan jarumin shi ake kallo.
Shi ake kallo.
Yanzu kuma da nake yi sai ya zamanto ni ake kallo kafin a kalli su na bayan nawa da suke
Kafin a kalli 'yan rawa.
Ok, kenan 'yan rawa suna da wani tasiri
bayana.
A harkar.
wanda a harkar wanda suke taimakawa waƙa.
Sosai ma.
Madadin a ce mutum ya waƙa shi kaɗai, in an saka wannan 'yan rawan waƙa tana zama mafi karbuwa ne, ko kuma wacce ce tafi, wadda take da 'yan rawa ko kuma wadda bata da 'yan rawa?
To, ni dai a tunanina gaskiya wannan ta rawar ta fi tafiya fiye da ta slow ɗin. Saboda wani idan bai kalli waƙa don kai jarumin ba, maybe wannan akwai wani ɗan rawa a bayansa wanda dan shi zai kalli wannan waƙa.
To alhamdulillah, shi yasa na gaya miki cewa ki koma ki koyi rawan nan. Yanzu ta ga mun ga yanzu kowa ya gano yanzu Khadija za ta iya waƙa, ta ce za ta yi waƙa wai a studio.
A'a, ba matsala. A'a, ba a'a. Ishaq, abin da nake son ka fahimta, ba matsala.
Ina waƙa za ta yi a studio yayi?
Na fahimta, zan je in koyi rawa. A matsayin shi na mawaƙi kuma marayi wanda ya yi rawan, wanda a wannan lokacin a mafarkin ai ba mu farka ba, mafarkin muke ciki yanzu.
Mafarki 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 ne.
Tsaya mana, a cikin mafarkin fa muke yanzu.
Mun farka mana 2020 muke, ba a bacci a 2020.